Ƙetare.
To a labaran za a ji shugaban Bola Ahmed Tinubu zai yi jawabin bikin ranar dimokuraɗiyya ta bana ga 'yan Najeriya gobe Alhamis. Ƙungiyar 'yan kishin ƙasa na jam'iyyar APC ta soki salon mulkin gwamnatin jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Kamfanin rarraba lantarki na Najeriya ya sanar da cewa za a samu katsewar wutar lantarki a jihohi shida da ke arewa maso gabas. A ƙetare kuma, shugaba Trump ya sanar da cimma yarjejeniyar kasuwanci tsakanin da ƙasar China. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin ƙasa da na ƙetare na yau Laraba, 15 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 11 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyatta zama domin shan labaran bi da bi. Sunana Ahmad Idris. Gwamnatin tarayya ta gargaɗi 'yan Najeriya kan ayyukan masu yaɗa labaran bogi akan ɗaukar ma'aikata. Tana mai cewa za ta sanar da guraben aiki da zarar an amince da ɗaukar ma'aikata a hukumomi da ke ƙarƙashin ma'aikatar cikin gida. Hukumomin tsaro da suka haɗa da na Civil Defense da hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali na ƙasa da na hukumar kashe gobara da na hukumar kula da shige da fice ta ƙasa da suka su ne suka fitar da wannan sanarwa kenan a yau ta bakin sakataren haɗaka Manjo Janar Abdulmalik Jibrin mai ritaya. Wata wasiƙa da aka fitar wacce ake danganta ta daga ma'aikatar cikin gida kan ɗaukar ma'aikata aiki ta karaɗe shafukan sada zumunta ranar Litinin, lamarin da ya haddasa fargaba a zukatan matasa da dama a ƙasar nan. To bar kuma mu je birnin Dabo, inda ƙungiyar 'yan kishin ƙasa na jam'iyyar APC ta soki salon mulkin gwamnatin jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Tana mai cewa shekaru 2 da gwamnati ta yi abin koma baya ne da gazawa. Da yake jawabi a taron manema labarai a birnin Kano a ranar Laraba, shugaban ƙungiyar Alhaji Usman Alhaji, wanda tsohon sakataren gwamnatin jihar ne, ya ce duk da kuɗaɗen shiga da Kano ke samu daga asusun tarayya da sauran hanyoyin samun kuɗi, gwamnati ta gaza kawo ci gaba a jihar. Ƙungiyar ta kuma soki rusau da gwamnatin Kano ke aiwatarwa, tana mai cewa an gudanar da shi ne ba tare da la'akari da tsarin zamantakewa da tattalin arziki ba. Baya ga haka, ƙungiyar ta zargi gwamnati da rashin mutunta hukuncin kotuna kan batutuwa da dama, ciki har da rikicin masarautar Kano da kuma batun 'yancin ƙananan hukumomi.
Wannan ƙungiya Patriotic Volunteer, mu aikinmu shine mu tabbatar da gwamnati ta gari mai yi wa al'umma aiki da ci gaba da kuma gaya wa 'yan ƙasa su zama nagari su ma su ba da gudunmawa. To da muka tace sai muka ga cewar wannan gwamnati a cikin shekara 2 zunubinta ya fi ladanta yawa, kuma gaskiya ba ta yi abin a zo a gani ba, sai kawai propaganda da ƙarairayi da yaudarar mutane. Su halinsu ba sa aiki da doka, sai dai su yi aiki da isa ta mulki. To ko in akwai gwamnati da take haka, dole al'umma za su zama cikin akuba.
Alhaji Usman Alhaji kenan, shugaban ƙungiyar 'yan kishin ƙasa na jam'iyyar APC kuma tsohon sakataren gwamnatin Kano da ta gabata. To har yanzu dai muna ta Dabaci garin, inda masanin al'amuran siyasan nan daga Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya bayyana amincewa da shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takara kaɗai na shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a zaɓen 2027 a matsayin abin da ka iya jefa Najeriya cikin matsanancin rikicin siyasa. A cewar Farfesa Fage, hakan na iya tauyewa 'yan Najeriya 'yancinsu da kundin tsarin mulki na zaɓar shugabanni da kansu, lamarin da ya kwatanta da abin da ya haifar da rikice-rikice a jamhuriyar farko da ta biyu a tarihin siyasar ƙasar nan. A wata hira da ya yi da wakilinmu Victor Christopher a birnin Kano yayin shirin bikin ranar dimokuraɗiyya ta bana, Farfesa Fage ya ce tursasa 'yan takara na ragewa jam'iyyu 'yanci kenan yana ragewa jam'iyyu 'yancin zaɓen shugabanni da kuma raunata tushen dimokuraɗiyyar ƙasa.
A Kano nan ba mu san zagin malamai ba, a Kano nan ba mu san zagin shugabanni ba, a Kano nan ba mu san taɓarɓarewar tarbiyya ba.
'Yan siyasanmu dole ne mu haƙura mu saka jihar Kano da 'yan Kano da yara. A Kano nan ba mu san zagin malamai ba, a Kano nan ba mu san zagin shugabanni ba, a Kano nan ba mu san taɓarɓarewar tarbiyya ba. 'Yan siyasanmu dole ne mu haƙura mu saka jihar Kano da 'yan Kano da yaran Kano a gaba. Su ne muhimmancinmu, ba tamu ba. Saboda haka idan ya shigo da harkar gwamnati, to kada a kawo siyasa a ciki. Kai wanda ka ci zaɓe, wanda ya faɗi zaɓe, da yanda za ka yi kamfen a cikin jiha, don me za ku tafi kamfen 'yan siyasa, ku tafi kamfen ku tara 'yan daba, 'ya'yan talakawa kuma naku suna makaranta, suna wurin aiki? A jihar nan dole a canja idan ana so a ci gaba. Kuma ba wai ɗan jam'iyyar wannan ba, ba ɗan jam'iyyar wancan ba, kowane ɗan siyasa kuma kowane ɗan jam'iyya. Idan aka yi zaɓe, gwamnati wanda kuka ci zaɓe, sai ku yi mulki da ɗa'a da tsoron Allah da sanin ya kamata da kuma bin haƙƙin jama'a.
Malam Inuwa Waya kenan, tsohon wanda ya nemi tikitin takarar gwamna na Kano a jam'iyyar APC. To a wani ci gaban kuma, ko na ce daga birnin Dabon, bari mu garzaya birnin tarayya, inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi jawabi ga 'yan Najeriya da misalin ƙarfe 7 na safiyar gobe Alhamis domin bikin ranar demokradiyya ta bana. Bayan jawabin shugaba Tinubu, zai halarci zaman haɗin gwiwa na Majalisar Dokoki ta ƙasa da za a gudanar a zauren majalisar da ke birnin tarayya Abuja, kamar yadda kwamitin haɗin gwiwa na ranar demokradiyya ya tabbatar a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. Abdulhakim Adeoye, wanda ya fitar da sanarwar a madadin daraktan watsa labarai da hulɗa da jama'a na kwamitin, ya ce bayan jawabin nasa shugaba Tinubu zai halarci zaman haɗin gwiwar majalisar da misalin ƙarfe 12 na ranar. Sai dai a cewar Adeoye, ba za a gudanar da fareti ba a wannan karo na bikin ranar demokradiyyar. A wani ci gaban kuma, ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce yunkurin wasu jigajigan siyasa na ƙoƙarin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓen 2027 ba zai yi nasara ba. Wike ya bayyana hakan ne a yau yayin ƙaddamar da aikin titin Arterial N16 da ke babban hanyar Shehu Shagari, ta iyaka da titin Ring Road na ɗaya, ta kuma haɗe da babbar hanyar Nnamdi Azikiwe zuwa Arterial Road N20, ta bulle babbar hanyar Wole Soyinka da wasu manyan hanyoyi a unguwar Katampe da ke birnin tarayya Abuja. Ministan ya danganta ayyukan alherin kenan da ya ce shugaba Tinubu ke yi tun bayan kama mulki a shekarar 2023. To har yanzu dai muna birnin tarayyar, inda shahararren mawallafin nan Dele Momodu ya soki yadda yake ganin tumbatsar ƙarfin da ministan Abuja Nyesom Wike ke samu a gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Yana mai cewa Najeriya kamar tana ƙarƙashin shugabanci guda biyu. Mamudu, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, ya bayyana hakan ne yayin da yake tofa albarkacin baki kan abubuwan da ke faruwa tsakanin Wike da shugaba Tinubu.
Wannan martani na Mamudu na zuwa ne bayan ƙaddamar da wani babban taro na ƙasa da aka gudanar a Abuja wanda aka saka masa suna kenan na Shugaba Tinubu a jiya Talata. Shugaban jam'iyyar PDP ya zargi gwamnatin ACC da bawa Wike dama, yana mai cewa irin wannan dama ce Wike ya saba da ita tun lokacin da yake gwamnan jihar Rivers. To gaba a cikin shirin za ku ji yadda kamfanin rarraba lantarki na Najeriya TCN ya sanar da cewa za a samu katsewar wutar lantarki a jihohi shida da ke arewa maso gabas. To amma kafin nan sai mun taɓo dambarwa irin ta siyasa, inda wasu manyan 'yan siyasa biyu da ke cikin tsarin nan na G5, wato gungun gwamnonin PDP da suka taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a nasarar da ya samu a 2023, yanzu haka dai ana zargin sun samu saɓani. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da abokinsa na baya, tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, ba su da kyakkyawar alaƙar siyasa kamar da. Tun da fari dai sun tare da Ozike Opiazu, Ifeanyi Ugwuanyi da Samuel Ortom, inda suka kafa G5 domin ƙin amincewa da takarar Atiku Abubakar da ya fito daga yankin Arewa. To sai dai daga baya Makinde da Wike sun kuma samu saɓani bayan taron da aka yi a birnin Ibadan, inda wasu gwamnonin PDP suka yadda a dawo da Sanata Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar, lamarin da Wike ya fassara a matsayin cin amanar Makinde. Hakan dai ya dagula dangantaka tsakanin ɓangarorin biyu har ya janyo rabuwar kawuna da rikicin haɗin kai a jam'iyyar PDP a wasu jihohin kudu. To gaba a cikin shirin za ku ji yadda wani kasurgumin ɗan siyasa ya tada zaune tsaye a filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Iko bayan da ya fito a makare yayin tashin jirgi. Amma kafin nan, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ba ta gudanar da zaɓukan cike gurbi ba, duk da rasuwar wasu 'yan majalisa da kuma murabus ɗin wasunsu. Wasu mazauna yankunan da abin ya shafa sun koka kan rashin samun wakilcin da ya dace. Amma hukumar ta ce ba za ta yi wani abu ba har sai an saki kuɗaɗen da za a ware mata don gudanar da zaɓen. Binciken da aka gudanar ya nuna cewa akwai kujera guda bakwai da ba su da wakilai a majalisar dokoki ta ƙasa, wanda suka haɗar da kujeru guda biyu a majalisar dattawa da guda biyar a majalisar wakilai. Hudu daga cikin guraben sun biyo bayan mutuwar 'yan majalisa, yayin da sauran biyun suka fito ne sakamakon nasarar da 'yan majalisar suka lashe zaɓukansu. To yanzu kuma sai fannin shari'a, inda kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin tarayya Abuja ta yi watsi da ƙorafe-ƙorafe guda biyu da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya shigar, inda ta ɗora masa tarar naira 100,000 lakadan. Wannan hukuncin dai ya fito ne daga kwamitin alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hamman Barka, wanda ya ce sun karɓi roƙon janye ƙorafe-ƙorafe da kuma watsar da su. Kotun ta kuma umarci Akpabio ya biya Sanata Natasha naira 100,000 lakadan tare da watsi da ɗaukaka ƙarar da ya shigar. A gefe guda kuma, hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta ce ta kula da marasa lafiya da dama, ciki har da fiye da mutane 15 da suka samu larurar taɓin hankali da kuma mata uku da suka yi ɓari a lokacin aikin hajjin bana a ƙasar Saudiya. Shugaban tawagar likitocin NAHCON Dr. Sani Garba ne bayyana hakan yayin taron tantance aikin hajjin da aka gudanar a birnin Makka a ranar Talata. Garba ya kara da cewa ƙalubale mafi girma da suka fuskanta shine samun magungunan masu taɓin hankali a ƙasar Saudiya. Ya ce sun haɗu da marasa lafiya da ke da irin wannan matsala a cikin iyalansu, yayin da ba su samu damar shigo da magungunansu ba ƙasar mai tsarki. Ya kuma bayyana cewa hukumar ta kuma fuskanci akalla masu fama da ciki guda huɗu da kuma wasu larurori masu nasaba da juna biyu. To za mu je jihar Filato kan sha'anin tsaro, inda fiye da gidaje 60 ko 96 ne aka ƙone a rikicin da ya barke a garin Gambwas na gundumar Langai da ke karamar hukumar Mangu, inda ɓata gari suka yi fashin abinci da katifu da shanu da kuma sauran kadarori. Sarkin gargajiya kuma Madugun Lungai Alhaji Yakubu Umar ya bayyana wa manema labarai a birnin Jos cewa mutane biyu ne aka kashe a ranar Litinin. Sa'annan aka gano wata gawa guda ɗaya a jiya Talata, wanda yake da adadin mamatan zuwa mutum uku.
Ya roƙi gwamnati ta binciki lamarin tare da hukunta waɗanda ke da hannu, sa'annan ta tallafawa waɗanda rikicin ya shafa. Sai dai ƙungiyar matasan Birom BYM da ake zargi da kai harin ta musanta zargin tare da bayyana shi a matsayin na ƙarya. A wani ci gaban kuma, rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta cafke matasa bakwai da ake zargi da zama 'yan ƙungiyar Sheila Boys, wadda aka daɗe ana zargi da aikata fashi da makami. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Suleiman Njojoro ya ce an damƙe su ne yayin da suke aikata fashi a unguwar Federal Housing Estate da ke Baju Beru a ƙaramar hukumar Gere. A cewar SP Nguroje, jami'an tsaro sun samu kiran gaggawa daga mazauna yankin da misalin ranar 9 ga watan Yuni kenan na 2025, wanda hakan ya taimaka wajen cafke ɓata garin. Ya kuma ƙara da cewa da zarar an kammala bincike za a aiki da su kotu domin su girba abin da suka shuka. A dai cikin labaran na ƙasa da na ƙetare, kamfanin jiragen sama na Air Peace ya soki wani babban ɗan siyasa na Najeriya bisa zargin tayar da tarzoma da cin zarafin ma'aikata bayan ya makara zuwa filin tashi da saukan jiragen su. A cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar kuma Osifo Whiskey Efe ya sanya wa hannu a madadin shugabancin Air Peace, ya ce al'amarin ya faru ne da misalin ƙarfe 6 da mintuna 10 na safiya a filin jirgin sama na Murtala Muhammad, wanda ake wa lakabi da tasha ta ɗaya da ke Iko. Kamfanin ya bayyana cewa ɗan siyasar, wanda ba ambaci sunansa ba, ya isa wurin ne a makare domin shiga jirgin mai lakabin P47120 da niyyar tashi zuwa Abuja da ƙarfe 6:30 na safiya. Da ya fahimci ya makara, ya fusata matuƙa, ya dinga cin zarafin ma'aikatan jirgin, sa'annan ya kulle ƙofar shiga tashar jirgin gaba ɗaya. To sai dai wani faifan bidiyo da ya karaɗe gari ya nuna fuskar tsohon gwamnan jihar Edo Adams Oshiomhole a matsayin ɗan siyasar da ake zargi da tada tarzomar. Sai dai yayin da yake mayar da bahasi, Oshiomhole ya bayyana cewa kamfanin jirgin ya hana shi da sauran fasinjoji shiga jirgin, duk da gwada cewa sun ƙi sun cika dukkanin ƙa'idoji da aka tanadar wajen yin balaguro. Kamfanin rarraba lantarki na Najeriya TCN ya sanar da cewa za a samu katsewar wutar lantarki a jihohi shida da ke arewa maso gabas daga ranar 10 zuwa 14 ga watan Yunin 2025. Wata wasiƙa da TCN ta aikewa ɗaya daga cikin kamfanonin rarraba wutar lantarki Discos, wadda injiniya J.O. Joseph, shugaban ayyuka na yankin Bauchi, ya sanya wa hannu, ta bayyana cewa aikin girke sabbin turakun lantarkin masu ƙarfin kV 330 a sabon sashen na jihar Bauchi na daga cikin dalilan wannan katsewar wuta. Shi ma kamfanin rarraba wutar lantarki na Yola ya tabbatar da cewa za a fuskanci katsewar wutar a wasu sassan jihohin Adamawa, Borno, Taraba da Yobe daga ƙarfe 10 na safiyar ranar Talata 10 ga watan Yuni zuwa ƙarfe 5 na yammaci ranar Asabar 14 ga watan Yunin 2025.